Yara 148. Kuma saɓanin abin da jihar Kano ta yi, ita mun magana da ita, mun san za su zo, mun tarbe su, mun karɓe su. Amma nan kawai cikin dare sai aka ce mana ga motoci nan sun zo Katsina, sun kawo wasu mutane. Da farko ba san su wane ne, sai da muka aika aka gane cewa almajirai ne. To an kawo su nan kamar kullum dai an kula da su, kuma cikin hukuncin Allah an kawo ma'aikatan lafiya, dukkansu sun bi su ɗaya ɗaya sun duba su, kuma bisa ga dukkan alamu su suna cikin ƙoshin lafiya. So yanzu ma shirin da muke, Allah da gobe za a kai su ƙananan hukumominsu, a danƙa su hannun shugaban ƙananan hukumi da hakimai, domin su kuma su danƙa su ga hannun iyayensu. To kuma za mu yi ƙoƙari mu ɗauki adireshin su duka, domin in ma wani abu ya kama ya kasance muna da sauƙin neman su. Shawara a nan kullum sai dai mu ta maimaita kanmu cewa babu inda yaro ya kamata ya karatu yanzu kamar gaban iyayen shi. Na ɗaya dai yana da buƙatar kulawa, yana da buƙatar abinci, yana da buƙatar muhalli. Yawanci inda suke tafiya karatu na dukkan waɗannan abubuwan guda uku ba su da tabbas. Kuma karatun nan bayan shi ake ba. Yanzu nan da na zo na ake bani labari, cikin yaran da aka samu, wani yaro ya shekaru a Gombe ya tafi ɗauka wannan karatun, amma har yanzu ya ce bai wuce tabadiya da ba. To kaga sai bai iya koyan tabadiya a garin su. Kila inda garin su yake da yanzu ya ma kai sabbi, ko ma ya ma kai amma, ko ya ma wuce nan. Saboda kai kamata ya su gane cewa an wuce wannan lokacin yanzu. Najeriya yanzu ta zama ko ina alƙarya ce, ko ina birni ne. Matsawar baka bar yaron ka yana wurinka ba, to abubuwan da zai je ya koyo na ɗabi'u marasa kyau sai su zama wato mummunan al'amari, saɓanin abin da kai kake so ya je ya koyo karatu. Karatu sai ga wani ya kai ka tafi Gombe karatu, wani ko ya zo garin ku ne yin karatu. To wani me aka yi kenan? Kai ka zauna garin ku kai mana. Sai ya kamata iyaye da Allah su lura cewa babu abin da ya kai irin kai ne fa Allah ya ɗora mu haƙƙi fiye da kowa. Farkon fari kai za a fara tambaya kafin ma shugabanni akan ilimin 'ya'ya. Ka ba ɗanka ilimi na addini, ka ba shi na zamani, ka ba shi na sana'a. To daga inda kace ka tura shi duniya can ta je ta mashi, to ka tun a nan ka ba abin da Allah ya ɗora wajibci a kanka. Saboda da Allah da annabi mutane mu fahimci cewa wannan abun, to gashi ne dai koro su ake ko to me amfanin wannan? Allah ya kyauta.
Kada cewa ita jihohi suna kawo
Eh.
Shin ko jihar Katsina ita ma tana da
Eh, mun yi din, amma za mu sake tsari insha Allah za a yi, kuma da mun gama shirye-shiryen za a sanar da ku.